Premier Radio.
اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى أن تولي أسود بولا أحمد تينوبو رئاسة نيجيريا بقدرتك، ويسر له إصلاح كل ما فسد فيها، وكن له وليا ومعينا ومغيثا ونصيرا.
Alaramma Ahmad Suleiman kenan yayin da yake wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Tinubu addu'a a wajen taron nuna goyon baya wanda gamayyar ƙungiyoyin malaman addinin Musulunci shiya Arewa maso Yamma suka shirya. An gudanar da taron ne a nan jihar Kano, wanda ya samu halartar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmad Tinubu da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gwamnan jihar Jigawa Badaru Abubakar da sauran manyan baƙi a ciki da wajen Najeriya. Da yake jawabi a wajen taron, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC Bola Ahmad Tinubu ya bayyana abubuwan da ya shirya yi wa musulman Najeriya idan ya samu nasarar zama shugaban ƙasa a shekarar 2023.
We all must live together. No one has the right to lord over the other. Allah stands against such injustice, and where Allah stands, all bad things must fall.
A nasa jawabin, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa yanzu ne daidai lokacin da ya kamata malamai su yi siyasa, kasancewar APC ta tsayar da musulmi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa.
Allah ya saka muku da alheri. Wannan ƙuduri naku na sha'awar wa zai shugabancin ƙasan nan domin ƙasar nan ta zauna lafiya, a samu ci gaba, wallahi wannan yana ɗaya daga cikin aikin malami. Ai siyasa hawa-hawa ce, iri-iri ce. Ba wai ana nufin sai ka ɗau ce kai ga jam'iyyar ka ka riƙe wato takarda ta alamar jam'iyya kana yawo kana cewa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ai ba wannan ne kawai siyasa ba. Maganar siyasa akwai magana ta ra'ayi, akwai magana ta saita abu domin abun nan ya yiwu saboda ci gaban al'umma. Muslim Muslim ticket, ticket ɗin shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi, ba sabon abu bane a Najeriya. Wancan zaɓe lokacin soja, ai Abiola musulmi ne, mataimakinsa da ya ɗauka a lokacin nan daga Borno ai musulmi ne, Kingibe. Suka ci wannan zaɓe a kan wannan tiket ɗin. Musulmi da suka haɗu aka yi zaɓe, suka ci zaɓe, amma soja ya soke. Saboda haka wannan karan tarihi ne zai maimaita kansa wajen cin zaɓe idan Allah ya yarda. Kuma yanzu dimokuraɗiyya ake yi, babu maganar soke zaɓe.
Dr. Abdulmutallib Muhammad Awwal shine coordinator na ƙungiyar malaman addinin Musulunci shiya Arewa maso Yamma, ya bayyana makasudin shirya taron.
Wanda manufarmu shine mu musulmai ne kuma mu masu wa'azi ne, shi za ka tara malamai na ƙungiyoyi daban-daban da kuma malaman tsangaya da malaman zaure da malaman da suke hawa mumbari domin wayar da kan mutane dangane ga wannan aiki da muka sa gaba na tabbatar da zaɓen musulmi da musulmi, abinda ake ce Muslim Muslim ticket. Ƙungiyoyin da muka gayyata na addini sun kai kusan ƙungiya 75, musamman ƙungiyar Izala ta Kaduna da Izala ta Jos da kuma Salafiya da Kadiriya da kuma Tijjaniya da JTI da M1 da Form 1 da Sautin Da'awa, abin Musulmin Da'awa, Women in Da'awa, da ƙungiyoyi da yawa na mata da na maza gaba ɗaya kowane, da kuma ƙungiyoyin 'yan uwanmu Yarabawa da suke da zaune a nan, da ƙungiyoyin musulmai 'yan uwanmu Ibo.
Da ƙungiyar limamai ma ta jihar Kano, duka kowace ƙungiya mun taɓa ta, saboda zama akwai kyakkyawan wakilci don a isar da wannan sako din. Babban abin da muka nuna malamai cewa shine ba wai magana ba ne mu zo mu maku titi ko kuma mu maku wani alƙawalin cewa za a ba ku mukamai ko me, ba shi ba ne. Abin da ake magana shine waye zai tabbatar da girman musulunci kuma ya ɗaukaka darajar addinin mu, ya mutunta addinin mu. Wannan ɗan takarar da aka zama tare da shi, yayin da ya wulaƙanta addinin mu, za mu ce mutane ba ma tare da shi. Amma babban abin da muke nuna mutane cewa shine musulmi a ko ina yake ya fi kafiri, kuma in ka haɗa musulmai guda biyu za su baka nasarar da musulmi ɗaya ba zai baka ba. Shi yasa muke ta wayar da kan mutane dangane ga fahimtar wannan manufar tamu cewa lalle musulmai musulmi da musulmi muslim ticket wani abu ne babba da yake jihadi a wajen malamai.
Shugaban ƙungiyar Izala reshen jihar Kano, Sheikh Abdullah Saleh Pakistan, cewa yayi.
To, an tattauna dai na farko akan tarihin yadda shi wannan ɗan takara ya daɗe yana da wannan yunwa ta maganar Muslim Muslim ticket. An ga yadda ya haɗa takarar Ribadu da musulmi Bayarabe daga can ɓangaren su. An ga yadda ya ɗaurewa takarar Abiola da shi da Baba Gana Kingibe. An ga kuma yadda ya yi nacin ya zama ɗan takara wanda zai rufa shugaba Buhari baya domin da ya cimma wannan guri nasa. Kuma kun ji daga wanda suka ce su suka fi kowa kusanci da shi yanda baya kyamar su, baya kyamar Bahaushe, baya kyamar kuma musulmi. Su malaman nan su ne fa suka matsa dole sai wannan bawan Allah ya fito takara. Shi har ya haƙura ma ya ce ya janye, tunda ya fahimci kamar waɗansu daga cikin masu ruwa da tsaki kamar ba sa ra'ayinsa. To amma dai malamai suka ce lalle sai ka yi.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar Tinubu Support, Honorable Aminu Suleiman, ya bayyana cewa wannan taro ya nuna cewa Tinubu ya kama hanyar zama shugaban ƙasar Najeriya.
Alhamdulillah, kana gani dai ga manyan malamai sun taru, kuma a jihar Kano kowa san akwai addini a wurin. So gaskiya duk alamun nasara sun tabbata gare mu, kuma muna wa Allah godiya, saboda duk wanda ya zo tare da wannan malaman kuma yana takarar shugaban kasa, ko dukkan alamu akwai alamun nasara insha Allah.
Taron ya samu halartar manyan malamai daga ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriyya da Izala da Salafiya da kuma sauran ɓangarorin addinin Musulunci.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Suhaib Awal Gogorwa, Premier Radio.